Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalam da sauran mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri mai albarka daga Hasken Annabta. Shirin da muke kawo muku tarihin annabawan Allah da manzanni ba don komai ba sai don mu yi koyi da su a cikin ɗabi'unsu, halayensu, aƙidunsu da tarbiyyarsu. Babu wata kissa, babu wani labari da za ka ji wanda ya kai wanda ya zo cikin Alkur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna hadha lahu alqasasul haq. Tabbas hakika wannan Alkur'ani da wannan kissa da kake ji to kissa ce ta gaskiya. Nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Allah ya ce mu ne muke labarta maka mafi kyawun labari. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika a cikin kissoshin annabawa akwai abin lura ga ma'abota hankula. Tarihin annabawa da manzannin Allah suna zuwa mana ne ba don kowai mu ji mu miƙe ƙafa ba, a'a, sai don mu ji mu koyi mu aiki. Ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne wanda Allah ya shirye da su. Allah ya ce ka yi koyi da shiryarsu, su ne annabawan Allah da manzanninsa. A yau ma kamar kullum muna tare da abokin shirin namu Malam Yusuf Manzo, wanda ke ɗalibi ne a jami'ar musulunci ta Madina, yana digirin shi na uku a ainihin kismar tarbiyya, ya yi digirin shi na biyu a kismar tarbiyya, ya yi digirin shi na farko a kulletul Qur'an Karim. A madadin ni kaina da kuma masu kallon mu, zan yi amfani da wannan dama in yi lale marhabin da dawa da ainihin shirin kuma tare da Malam Yusuf. Algata malam, barka da zuwa wannan shiri namu mai albarka.
Barka da man Shaibu, barka.
Masu kalam da sauran mu, idan ba ku manta ba muna cikin suratu Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim, ko kuma in ce muna cikin kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wa atammu taslim, a inda malam yake kawo mana fa'idoji mabambanta. Idan ba ku manta ba, Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan sura mai albarka suratu Yusuf da faɗin shi: idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. Yayin da 'yan uwan Annabi Yusuf suka lura cewa Annabi Yusuf da ɗan uwan shi ainihin Bunyamin, mahaifinsu ya fi son su akan waɗannan 'yan uwa. Bi ma'ana Annabi Yaqub ya fi son Annabi Yusuf da Bunyamin akan sauran 'yan uwansu. Daga nan sai hassada ta shiga. Wannan ya sa malaye mana fashin baki game da abin da ya shafi hassada, tun daga ta'arifin shi mai ake nufi da hassada da kuma abubuwan da suke kawo hassada. Idan ba ku manta ba, malam ya ambata mana akwai al'adawatu, ƙiyayya tana sa mutum ya dinga yin mutum hassada. Girman kai yana sa mutum ya dinga yin hassada. Sa'annan hubbun riyasa, son shugabanci yana sa mutum ya zama mai hassada. Sa'annan malam ya kawo wata gaba mai matuƙar muhimmanci, ita ce alkhawfu min al-maqsad ko kuma alkhawfu min al-maqasid. Mutum ya ji tsoron subucewar wani abu da suka yi tarayya a kai. Malam ya fara bayani akan wannan gaba mai muhimmanci sai lokaci yayi. Don haka ala gafata malam, a wannan gaba ta ainihin huɗu da kake magana akan wato mutum ya ji tsoron subucewar wani abu da suka yi tarayya a kai, kamar kishiya da kishiya ko ma'aikata ko makamantan wannan, yana kawo hasada. Zan so malam ka ƙara mana fashin baki da ƙara faɗaɗa bayani akan wannan gaba don masu kallon mu su fahimci wannan gaba da ainihin kyakkyawan fahimta. Gare ka malam Manzo.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda ya gabata a Sheikh Shu'aib, wato tarayya akan tabbatar da wani manufa ko kuma tarayya mutane su taru akan wani abu guda ɗaya, abinda kuma ba dama ya rarrabu.
Karmakallah, na'am na'am.
Wani ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo hasada.
Hasada. Na'am.
Hata abin nan idan muka duba abin nan kissar Sayyidina Yusuf da 'yan uwansa, idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Nan yana mana bayani, ko kuma ayan nan tana mana bayani cewa su 'ya'yan Yaqub sun tabbatar cewa Yaqub yana son su kuma yana son Yusuf da ɗan uwansa, amma Yusuf da ɗan uwansa sun fi soyuwa a wurin mahaifinsu fiye da su ɗin.
Na'am. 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 Haka nan matsalar take.
Nan matsala take. Saboda haka dukkaninsu sun zo sun yi tarayya a wuri guda akan soyayya, ma'ana kowa ya samu matsayi fiye da ɗan uwansa a wurin mahaifinsa.
Akan soyayya. Na'am. Na'am.
Kowanne ɗaya rige-rige, ma'ana ya za a yi wannan zai sa duk lokacin da ɗaya daga cikin wa'annan wanda suka yi tarayya ya samu wannan matsayin, shi kuma na biyu wanda bai samu ba ya yi wannan hasada.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi sa misali da muka kawo, ina ga darasin da ya gabata, yi magana akan kishiyoyi, wanda ita kishiya duk da yawanci wato ɗabi'ar mazaje in ka ga sun fifita ɗaya daga cikin matansu, to saboda halaye ne na gari da kyautatawa, wanda ita ma ɗayan da za ta yi kwatankwacin wannan, ita ma babu abin da zai hana ta samu wannan darajar.
Na'am. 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 Da kyautatawa. Gaskiya ne. Ka samu wannan darajar. Na'am.
To wani lokacin kuskuren fahimta ko wani abu ya zo ya faru, sai ka ga mace ta riƙa wa 'yar uwarta hasada, yaya za ta yi ma ta koma ba ta yi ƙoƙarin raba aure ba ko wani abu, ya za ta yi ita ma ta samu wannan matsayi. Har ka ga mace ta je ko wurin boka ko wani abu, alhali ba hanyar da ya dace abu ba kenan.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Ita mace ya kamata ta tsaya ta duba inda sun yi tarayya a nan, me ya kamata ta yi ita ma ta samu wannan matsayi.
Na'am. Gaskiya ne.
To abin nan, idan muka duba kissar Sayyidina Yusuf, kamar yadda na faɗa, sun yi tarayya akan wannan ne.
Na'am.
Sannan kuma a ta kissar Qabil da Habil, 'ya'yan abin nan Adam alaihi salam, inda Qur'ani yake mana bayani: watulu alaihim naba abnai Adam idh qarraba qurbanan fatuqabbala bil haqq.
Na'am. Watlu alaihim naba bani Adam bil haqq.
Aywa, watulu alaihim naba abnai Adam bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak.
Na'am.
Wannan shine abin dubawa. Abin nan, ‘ya'yansa Kabila da Habila, kamar yadda malaman tarihi suka nuna sunayen ‘ya'yan kenan.
Na'am.
Kabila shine babba, Habila shine ƙarami.
Na'am.
Wato Kabila shi yayi wa Habila hasada.
Na'am.
Sun yi maganganu da yawa akan me yasa yayi hasada.
Na'am.
Amma zahirin ayar akan wato karɓan aiki da Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa Habila ne, wanda hakan bai samu ba a wurin Kabila.
Na'am. Qabila. Na'am.
Saboda Qur'ani ya ce fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar.
ولم يتقبل من الآخر.
Qala la aqtulanna, kai tsaye shikenan ya zama wannan shine sababiyar hasadar, kamar yadda siyakin Alqur'ani ya nuna.
الصدر.
Duk da wasu akwai Isra'iliya da ake ambatawa a nan cewa asali Adam alaihi salam matarsa Hauwa tana haifan 'yan biyu ne.
Na'am. Na'am.
Idan ta haifi 'yan biyu, misali namiji da mace, ciki na biyu kuma namiji da mace, sai a ɗauko mace ita ta farkon a haɗa da namiji na biyun, namiji na biyun a haɗa da mace na farkon, sai ya zama cikin su ɗin daban, ma'ana an raba yau wajen auratayya, ma'ana haka ake haɗa su aure da yake lokacin buƙatan yaɗuwan zuriya ake, kuma shari'ar ta halatta musu wannan.
Na'am. An raba a wajen aure kenan. Na'am. Na'am.
To ana cikin wannan sai Ƙabila yadda ta fito tare da shi kyakkyawa ce, kamar yadda suka faɗa a cikin Isra'iliya, yadda take tare da shi wato kyakkyawa ce wata suka fito tau'am ne, ma'ana tau'amai ne, ma'ana tagwaye.
Na'am. Ma cikin Isra'iliyat. Na'am. Tagwaye ne.
Shi kuma abin nan Habila yadda suka fita a ciki ɗaya, kyanta bai kai kyan ita yariyar da suka fito da Ƙabila a ciki ɗaya ba.
Na'am.
To kaga matsala zai faru kenan.
Na'am.
Lokacin aure aka tashi, shi ya fi son 'yar uwarsa da suka fito ciki ɗaya.
Kuma tsarin ba haka ya hukunta ba.
Tsarin ba haka ya nuna ba. To shine wannan bayan an yi abin ɗin, an yi wannan, an ɗaura auren.
Na'am.
Qala la aqtulannak. To amma gaskiya wannan ya saba wa ainihin wato zahirin Alkur'ani, saboda wannan ba shine sababiyan da ya sa la aqtulannaka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Domin Allah ya faɗa ai.
Yawwa, walam yutaqabbal min al-akhar.
Fatuqabbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar.
Dama ya ce watulu alaihim naba abni adama bil haqqi idh qarraba qurbanan, suka kusatar da abin ibadansu, ma'ana shi Kabila ya kasance wato Mutum ne manomi.
Idh qarraba. Na'am.
Ya je da aka ce ka kawo wani abu haka Na sadaka, sai ya zo ya samu wani abu mara kyau.
Na sadaka. Karmami.
Karma ba abu ba ne wanda yake na kirki, sai ya kawo ya ajiye.
Na'am.
Shi kuma wato Habila mai kiwo ne, makiyayi ne. Ya je ya samu rago ƙosasshe ya kawo ya ajiye.
Na'am. Allahu akbar.
A lokacin idan aka ajiye a wannan lokaci, kowa zai yi sallah ne, ya yi sujada, ya roki Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Daga nan sai ya jira sakamakon hukunci daga wurin Allah.
Hukunci da gurin Allah.
Bayan sun yi haka, sai wuta ta sauko daga sama ta ɗauke ragon Habila.
Na'am. Habila.
Shi kuma Kabila yana gani.
Na'am.
Wannan ta sa shi ya masa hasada, ya ce la'aqtulannak, ce wallahi sai na kashe ka.
Subhanallah.
To kaga amsan ma da Habila ya bayar, ai ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Allahu akbar.
Magana ne na ibada ake yi, ba magana na aure ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai kuwa.
Saboda haka inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Amma me yasa hakan ya faru? Saboda sun yi tarayya ne akan wato abu guda a zahirinsa, amma wajen tahqiqi ba haka ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya shi ne. Gaskiya ne.
Ya saba wa surori da muka ambata a baya.
Na baya ƙwaron gaske.
Saboda wannan Allah suka nufa. A baya na yi magana cewa amma inda Allah khairun wa abqa wa amma wa rahmati wasi'at kulla shay.
Ƙwaron gaske. Wa abokan ƙwarai. Na'am.
To a nan shi Kabila fahimtar da yayi da aka ɗauke ragon wato Habila, kamar ya zaci cewa kawai an toshe ƙofofin.
Na'am. Babu wata ƙofa.
Shi yasa ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Wa bi ma'ana da shi ma ya yi taƙawa da za a karɓi nashi.
Shi ne fa.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ya saba wancan surar, amma duk da a wurin ƙabilan ba haka ba ne, a wurin ƙabilan daidai yake da surar da muka ambata a baya.
Gaskiya. Eh, ƙwaron gaske, tunda shi ma ya so a karɓa sai kuma ba a karɓa ba, sun yi tarayya a karɓan wannan aikin.
Ya so a karɓa. Yawwa, a tarayya dama muna magana ne akan tarayya. Sannan kuma banda wannan, muna misali wannan akan 'ya'ya ne.
Na'am. Na'am.
Mun yi magana akan kishiyoyi. Wannan abu yakan faru hatta a ɓangaren ɗalibai na ilimi.
Na'am. Na'am.
Misali suna da malami, ɗalibai, malami yana da ɗalibai haka, dukkaninsu a ɗaliban masu ƙwazo ne.
Na'am.
Sai wani sai a cikin ɗaliban sai kaga malamin ya fi son sa, ya fi kusatar da shi, sai kaga in aike ne ma ko wani abu.
Wasu shi zai mai.
To wannan zai sa ɗaya daga cikin ɗalibai wanda shi ma yake tsammanin ya samu wannan matsayin da ko ma aike ne ko ma wani sirri ne ko wani abu, wannan zai sa ya masa hasada, saboda nan ma tarayya ne akan neman wani matsayi a wurin wato malamin.
Akan wani matsayi. Na'am.
Shi yasa na ce duk matsayin da ake nema a wurin Allah, wa ma inda Allahi khairun wa abqa.
Khairun wa abqa. Na'am.
Ma'ana shi abin da yake wurin Allah bai da iyaka. Shi yasa duk lokacin da muke neman wani matsayi a wurin Allah ba za mu taɓa yi ma juna hasada ba, ba zai taɓa yiwa ba.
Na'am. Allahu akbar.
Duk hasadan da ake zaga akan al'amura ne na duniya, ba akan al'amuran lahira ba.
Gaskiya ne. Na duniya. Na'am.
Saboda haka misali kuma misalan suna da yawa, Sheikh Shu'aib.
Na'am.
Misali na ƙarshe da zan iya kawo misali akan ɓangaren abin da ya shafi wato makusata wanda suke, ko in ce fadawa na sarki, ko kuma yawwa wanda suke ƙarƙashin wannan mutum, wani jagora.
Akramakallah. Na'am. Na'am. 'Yan majalisa. Wani jagora. Na'am.
Wannan kowanne daga ciki yana ƙoƙari shi ma ya samu matsayi na musamman a zuciyar wannan jagoran ko shugaban.
Na'am.
In har aka kusatar da ɗaya daga cikin ko fadawan ko kuma wani wanda yake ma'ana hadimi zan ce ko wani abu, in aka kusatar da shi ake aikensa, ake sirri da shi, ake wani abu, in su kai biyu uku, ɗaya dole ya yi ma ɗaya hasada.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Saboda in dai ba yana da kyakkyawan zuciya ba, sai daga tunanin to ai nima me bambancin mu da shi, ya kamata nima a ce an dama da ni.
Ƙwarai ƙwarai. Ƙwaron gaske. Ƙwaron gaske.
Wannan zai sa ya yi hasada, ya ga ko ta yaya shi ma wannan ma'ana ni'imar ta gushe.
Shi ma. Na'am.
Sawa'an wa'annan misalai da muka kawo na huɗu maratib ɗin, ko ya zama kawai an rasa, ko ya zama ya yi intiƙali ya koma shi aka fifita, ko ya yi ƙoƙarin samu ta inda shi ma sun daidaita, su daidaita shi ma a riƙa damawa da shi, ko kuma akan matakan da ya gabata.
Na'am. Na'am. Su daidaita. Na'am. Wato a nan matakan dai na hasada dole dai sai ɗaya ya yi ƙoƙari ya faru.
Dole ne, dole dole. Shi yasa al-Imam al-Ghazali, Abu Hamid, a cikin Ihya Ulumuddin ya kawo wani kissa tarifa, kissa mai ban mamaki dangane da irin wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace akwai wani sarki, wato yana a karkashinsa akwai wani bawan Allah Hakim a ce ma'ana mutumin an ce Hakim ne.
Na'am. Na'am.
Hakim ma'ana mutumin da yake da gogewa a rayuwa da hikima, zance na hikima haka.
Hikima. Na'am.
Ya san sarakuna suna son irin wa'annan mutanen da za su riƙa.
Ƙwarar gaske.
Shine shi kuma wannan mutumin yana daga cikin zantuttuka sa na hikima da ya burge sarki, shine yake ce masa, ka kyautata ma mai kyautata maka.
Na'am.
Ma'ana duk mutumin da yake kyautata maka, kai ma ka kyautata masa.
Kai ma ka kyautata mai.
Wanda yake nufin ka da sharri kuma, kawai ka rabu da shi, ka kawar da kai.
Na'am. Gaskiya.
Sharrinsa ba zai taɓa cutar da kai ba, zai koma kansa ne.
Allahu akbar.
Sai yake maimaita wannan zance, sai sarkin ya burge shi wannan zance, sai yake kusatar da shi.
Na'am.
Sai wata rana ɗaya daga cikin fadawan sai ya ji abin, sai wannan ya sa ya yi masa hasada.
Ya ga cewa wannan mai hikimar ya samu matsayi a gurin sarki.
Ya ga wannan yana ƙwarai kuwa, ya za a iya raba shi da wannan matsayi?
Na'am. Na'am, na'am.
Shine ana nan ana nan, sai wata rana ya zo yi wa, kasan yadda muka faɗa a baya, mai hasada duk hanyar da zai bi ya raba ka da wannan ni'imar, kamar kisa Iblisu da Adamu wanda muka ji a
Na'am. Ƙwarar gaske. Sai ya yi ya zo a matsayin mai nasiha
ta kowane hanya, da mugunta da haɗa baki da wani kuma ta yaya.
Na'am.
Shikenan sai ya zo ya samu sarkin ya ce, wani nan da kake kusatar da shi, ka ɗauke shi Hakim ne, zagin ka fa yake yi. Ce a zagi na kuma?
Subhanallah.
Ya ce yi mana, yana zagin ka. Ya ce to me yake cewa? Sai ce ai yana ce ma kai abkhar ne. Ma'ana abkhar daga bukhur ne, ana cewa ya aka ce abkhar mutumin da yake da warin baki.
Na'am. Subhanallah. Bi ma'ana sarki na da warin baki.
Yawwa, ya ce ai yana kullum muka zauna sai ya ce ai kana da warin baki.
Subhanallah.
Shi kuma mutumin rashin dacewa da aka yi, kullum sarki idan ya zauna, mutumin yana tsaye ne a kan sarki, ma'ana yana kusa da shi ma,
Na'am. Eh, saboda ya jawo shi ai kusa.
ya jawo shi kusa. Sai ya ce to ya za a yi na tabbatar da haka?
Na'am.
Sai ya ce to abin da za ka yi ka tabbatar, gobe idan ya zo wajenka za ka ga ya rufe hancinsa haka, ya haka ya rufe hancinsa kamar bai so ya ji wari.
Na'am. Ba. To, irin kamar bai so ya ji wari. Subhanallah.
Shikenan sai ya ce shikenan, zan gwada an gani.
Zan gwada an gani. Na'am.
Bayan sun rabu, bawan Allah nan da ya koma gida, sai shi wanda ya zo ya sharrin nan sai ya gayyaci wannan, mai hasadan kenan, sai ya gayyaci wannan bawan Allah mai hikima, ya ce eh mana, ya gayyace shi gidansa.
Na'am. Mai hasadan kenan. Mai hikiman nan wanda ya samu matsayi a gurin sarki.
Bayan ya zo a ranar da ya tabbatar cewa za su haɗu da sarki, bayan ya zo gidansa ya haɗa masa abinci a gida, abinci na alfarma.
Na'am. Na'am.
Sai ya zuba tafarnuwa da yawa a cikin wannan abincin da albasa.
Subhanallah.
Shi kuma wancan bai sani ba, a matsayinsa na baƙo kawai sai ya ci abincin.
A matsayin shi na bako da aka mishi abinci.
Bayan ya ci abinci ya tashi sai ya nufi gidan sarki. Bayan ya je gidan sarki, wato sai sarki ya so ya jarraba maganan da aka faɗa cewa wannan bawan Allah ya ce yana da warin baki.
Na'am.
Sai sarkin ya masa haka da hannu ya ce ɗan sunkuyo, ina da magana da kai.
Eh.
Da ya sunkuyo haka sai ya rufe hancinsa, ya haka bakinsa kai.
Subhanallah. Eh.
Kaga kai sai ka zaci hanci ya rufe.
Hanci ya rufe. To shi ne hikimar rufe bakin.
Ai ya tafarnuwa ya ci, baya so sarkin ya cutu ne.
To, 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 to. Allahu akbar. Kaga shi kyakkyawan manufa gare shi ma.
Shine ya manufa ne sosai mai kyau. Shikenan sai sarkin ya ce ashe abin da wane yake faɗa gaskiya ne. Ya ce shikenan. Sai kira sakatarensa ya ce wane na ce gashi ka rubuta abin nan wannan wasiƙa ka ba wa bawan Allah nan ya je ya samu sarki wane, na ma ƙarƙashinsa akwai sarakuna kamar hakimai, ce ya je ya samu hakimi wane.
Na'am. Na'am. Kamar hakimai. Na'am. Na'am.
Shi kuma a tsarin wannan sarkin in har ya rubuta maka takarda to alheri ne ya samu.
Na'am. To.
Kowa ya san shi da wannan, ba a san shi da mugunta ba. Ka san a ɗabi'ar sarakuna za ka ga yawwa wani sarkin zai rubuta maka wasiƙa ne kuma wasiƙan a ciki ƙila mahallakanka yana ciki.
Akwai karamci.
Ya sa faru hatta a jahiliya kafin Islam.
Ƙwarai, ƙwarai. Na'am.
Sai wannan da aka ba shi takarda cewa ya je samu hakimi, bayan ya karɓi wannan takardan yana cikin murna.
Na'am. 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 Saboda ya san a ɗabi'ar sarki.
Ɗabi'ar sarkin kawai kyauta yake bayarwa. In dai baka takarda ka je to in ma a baka ko wani gida ko kuma wasu a wannan lokacin wato arziki ko kuma wani abu dai haka.
Na'am. Na'am.
Shine sai ya ɗauki wannan takarda ya fita daga fada.
Na'am.
Yana fita suka yi karo da dama ka san duk mai hasada zai riƙa bibiyan ka ne ɗaya bayan ɗaya.
Mai mishi hasada. Yana daku. Ƙwarar gaske.
Shikenan sai ya ce me ya faru?
Na'am.
Sai Sai ce ai sarki ne ya ban takarda, gashi nan zan je na samu kyauta daga wurin hakimi kaza. Sai ce dan Allah ka ban wannan takarda.
To.
Wallahi ina da buƙata. Na san kyauta ne sarki ya baka. Mun ka taimaka ka bani. Ta ga eh, to ai shi ne sai ya ce da yake mutum ne zuciyarsa babu wani in ba alheri ba babu sharri.
Kaga shi da yake ni hasada fa. Allahu akbar.
Sai ya ɗauko takardar ya bashi, ya ce je ka gashi.
Wannan kyautar da aka so a yi mai shi ya haƙura ya bar mai.
Ka ɗauka ka tafi. Sai ya ɗauki kyautan yana cikin murna.
Na'am.
Ya zo garin wannan hakimin.
Na'am.
Ya sami hakimi ya miƙa masa takarda.
Na'am.
Hakimi yana karɓan takarda da ya buɗe ya karanta, sai ya ce masa kai ne wane? Ya ce eh. Ce to sarkin nan abin da ya rubuta a cikin takardar nan shine na fille wuyanka.
Subhanallahi. Magana ta ɓaci.
Sannan kuma na feɗe ka.
To.
Sannan na cika abincin dabbobi da wannan fata na aika masa.
La haula wala.
Abin da sarki ya rubuta kenan.
To, magana fa ta rikice.
Magana dole ta rikice. Ai an ce dama ramin me ake cewa?
Mugunta.
Yawwa.
Na'am.
Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi.
Na haka yake.
Saboda haka wato man hafara hufratan li akhihi waqa'a fiha, duk mutumin da ya tona rami ga dan uwansa to ƙarshen to shi ma abin da ya faru kenan ai.
Gaskiya ne. Ƙarshen ta shi zai faɗa.
Halaka ya nufa ga bawan Allah nan.
Na'am.
Sai abin ya juyo masa. Sai sarkin ya ce ga abin da ya faru, umarni aka bani ga abin da zan yi. Sai ce a wallahi wannan ba da ni ba ne, ba nawa ba ne.
Ba da ni ba ne. A takardar nan ba tawa ba ce.
Dan Allah in kana so ka tabbatar ka tura fadawa wurin sarki su tabbatar da abin nan da nake faɗa haka ne ko ba ba. Ai sarki in ya ba da umarni kuma ba a sake a tuntuɓansa a ce me ma'ana ai kuma a sake cewa kuma a ce ya abin nan da ka faɗa ya yake, kuma ai babu wannan.
Subhanallah. Yana sarki ya ba da umarni kuma a ce ne me isa za ka yi haka kowa na.
Kawai takarda ne a rubuce ka kawo, kawai abin da hukuncin da yake kanka kenan.
To. Subhanallah.
Shikenan kuma ya fille kansa ya yi abin da aka umarce shi.
La haula wala.
Sai da washe gari wannan bawan Allah mai hikima ya zo fada.
Mai hikima. Na'am.
Yana zuwa sai ya maimaita abin da yake faɗa, yake cewa mai kyautata maka ka kyautata masa, wanda kuma ya nufe ka da sharri ka rabu da shi, sharrinsa zai koma kansa.
Allahu akbar. Ka rabu da shi.
Sai ce a kai kam takaddan da na baka na jiya ya kai da shi ne?
Yawwa.
Sai ce ai ina fita muka haɗu da wane.
Na'am.
Sai ce yana da buƙata na bashi.
To.
Ce da wane? Ya ce da wane nan kaga abin da ya faɗa fa a kanka, ya ce kaza kaza kaza. Ya ce ya za a yi ranka ya daɗe na ci mutuncinka
Subhanallah.
bayan gashi kana kyautata mu. Wannan abu ɗaya ko ɗaya babu abin da ya faru tsakanina da shi. Abin da na ya ce to me yasa ka rufe bakinka?
Bakinka da ka zo gurina.
Ya ce ranka daɗe ya gayyace ni gidansa a wannan lokaci, na je na ci abinci.
Na'am. Na'am.
Abincin kuma ga wannan tafarnuwa da albasa da waye da sauransu.
Tafarnuwa ga albasa.
Wannan ne yasa ba na so ka cutu, ka ji warin wannan tafarnuwa, shi yasa na rufe bakina.
Allahu akbar. Allah.
Kaga ko a hadisi duk mutumin da ya ci albasa ko wannan yawwa, saboda kaga zai cutar da mutane, shi yasa ba na so na cutar da kai ne, shi yasa na rufe bakina.
Fala yaqrabanna masjidana. Gaskiya ne. Bakina. Na'am.
Saboda haka daga nan sai sarki ya ce eh lalle ka yi gaskiya maganar da kake faɗa cewa ka kyautata ma wanda mai kyautata maka, wanda kuma yake muzanta maka ka rabu da shi, wanda yake nufin ka da sharri ka rabu da shi, sharransa ya koma kansa.
Mai kyautata maka. Zai koma mishi.
Wannan ma'ana kisa ce na kawo kamar misali akan idan aka yi tarayya akan wani abu, ma'ana maksad ɗin ya zama manufan ɗaya ne, ya zama ba dama a rarraba wannan abu a tsakani, sai ka ga hasada ya riga ya shigo har ya kai ga mutum ya nemi mutum ya hallaka mutum ma.
Na'am. Allah akbar. Na'am. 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 Ƙwaran gaske.
Allah ya kare mu.
To Allah ka tsare mu. To Allah ga wata malam, lallai illa hasada a bayyane take.
Amin ya rabb.
Kaga kamar abin da muka ishara a shirinmu da ya gabata cewa lokacin da mutum yake ma mutum hasada, ɗayan biyu ne, ko dai ya zama hasadan nan ta tabbatu cewa abin da kake so Allah ya yaye mai na alkhairi ya gushe ya gushe, amma kai da kai hasadan ba riba za ka ci ba.
Gaskiya ne.
Tun yanzu ga wannan ɗin ya yi ƙoƙari ya yi ma wannan mai hikima hasada, na farko dai shi burin shi ma bai cika ba, da ƙarshe shi ya halaka.
Gaskiya ne wannan.
Allah ka tsare mu daga ainihin fadawa daga ainihin hasada.
Amin. Shi yasa hatta kissar Yusuf idan ka duba alayhi salam, ƙarshen sa me burinsu ya cika?
Na'am. Bai cika ba.
Sun je sun jefa shi a rijiya, sun raba shi da mahaifinsa, duk bure, duk abin da suka Babu ɗaya da ya tabbata.
Burace-buracen da suka yi. Kuma shi Annabi Yusuf din dai wannan ɗaukaka da matsayi da Allah ya nufin mishi ya samu, sai da ya samu.
Ya samu. Saboda haka ana cewa hasada ga mai rabo taki ne.
Taki ne, gaskiya ne.
Saboda haka kamar kana mutum yana yaƙi ne da Allah subhanahu wa Amin ya rab.
Allah ka tsare mu. To Allah gafarta malam, na san duk wanda ya ji waɗannan kissoshi zai yi burin idan yana da wani nau'i na hassada Allah ya raba shi da shi.
Amin ya rab.
To Allah gafarta malam, shin idan mutum ya samu kanshi yana da matsala ta hassada kuma ya yi ƙoƙari ya yaƙi kanshi ya rabu da hassada, shin nisanta hassada tana da wata falala a shari'ance ko a ɗabi'ance na musamman?
Ƙwarai kuwa. Abu na farko shine kwanciyar hankali.
Na'am.
Ba za ka taɓa mai hasada ba shi ba kwanciyar hankali.
Haka ne?
Wallahi ba shi ba kwanciyar hankali ma na Shaibu.
Na'am.
Duk mutum, wato kaga kenan abin zai koma ga lafiyar kama. Sai kaga mutum ya riƙa zuwa wurin likita a auna shi, a yi waye waye.
Ciwon zuciya, hawan jini.
Ana ta fama a rasa me yake damunsa.
Sau da ya kusa wani damuwa wani a cikin zuciyarsa.
Eh mana, ya kamata likitoci su ma in suka tashi bincike su riƙa lura da irin wayannan. Wani yawan abin nan da yake fama da shi kila ba bai da alaka da gwaje-gwajen nasu da suke yi.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Ban abin da ya shafi zuciya ne.
Hala ne nafsiya.
Hala ce nafsiya. Zai ce wani me yake damunka, kana tunanin ko da yake suna irin wayannan tambayoyin wani lokacin.
Gaskiya ne, ƙwarai ƙwarai.
To mai hasada ba zai taɓa kwanciyar hankali ba, kuma ba za su taɓa rabuwa da cututtuka na zuciya ba.
Subhanallah.
Ba za su taɓa rabuwa ba. Irin wannan su hawan jini komai zai iya samun sa.
Na'am.
Akwai Al'asma'i, ɗaya daga cikin shahararrun wannan malamai na nahau, malamai na lugha, adab.
Na'am. Na'am.
A wata rana yana tafiya sai ya haɗu da wani dattijo, shekarunsa 100 da wani abu.
Na'am.
Balarabe, irin balaraban ƙauye. Yana tafiya da ƙwarinsa haka. Sai yake cewa, yaya haka nake ganin ka cikin wannan shekarun 100 da wani abu, amma kana tafiya tafiya na kamar matashi haka.
Da ƙarfinka kamar wani matashi da shekara 40.
Sai amsan da ya bashi ya ce, taraktul hasad fa baqait.
Allahu akbar.
Wato na bar hasada ne, wannan shi ya bani tsawon rai. Ma'ana shi ya fassara mai hasada kamar ba zai yi tsawon rai ba.
Eh, so kuma tsawon rai ai ma'ana ka ko da a ce mutum bai mutu ba, in ya zan bai da amfani ka kamar ya mutu kenan.
To shine. To shine, saboda haka kaga shi balaraban ƙauye a wancan lokacin fassaran da ya yi wa shekarun nasa da yana da alaƙa da kwanciyar hankali da yake da shi.
Gaskiya ne.
Da kuma rashin wato yi ma mutane hasada.
Gaskiya ne.
Kaga duk mutumin da bai da hasada dole za ka same shi cikin annashuwa.
Kuma mai hasada ga cikin damuwa. Matsalolin hasada suna da yawa.
Suna da yawa.
Ina ganin bar mu dan ba mutane dama su dan numfasa mu je hutun rabin lokaci. Da fatan a kasance ta da masu kallon da sauran mu, kuna da jin yadda wannan shiri mai albarka yake kawowa tsakanin ayoyi da hadisai da kuma wato labarukan mutane na matsalolin hasada. Za mu dan je hutun rabin lokaci mu dawo, a kasance tare da mu.